الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عبده المصطفى وعلى آله وصحابته أولي العرفان والتقى. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, fassarar hudubar yau a wannan rana ta Juma'a wadda ta dace da 11 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 30 ga watan 1 shekara 2026 miladiya ta sahal khabar, a wannan masallaci da ke nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana akan bayani dangane da yadda ake kai rahoton ayyukan bayi zuwa ga mahaliccinsu da kuma tunatarwa akan falala da alkhairai da ke tattare da watan Sha'aban. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah masu girma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa'insu mala'iku wa'inda ya wakilta su, ya ba su aiki na rubuta dukkanin wani aiki da bayinsa suke aikatawa. Allah madaukakin sarki ya yi haka ne domin wata hikima da ya bar wa kansa sani, ba don kasancewar bai san me bayi suke aikatawa ba, ba don bai san wani hali ko yanayi suke cikinsa ba, don kuwa Allah madaukakin sarki masani ne na abin da ke zahiri da abin da ke ɓoye. Allah masani ne na dukkanin halin da halittu ke ciki. Babu wani kunnen bishiya da zai iya tsinkowa daga sama ya faɗo face Allah madaukakin sarki ya sani. Wannan bishiya ɗin ganyenta busasshe ne ko ɗanye ne. Babu wani abu da ke cikin tsananin duhun dare, da ke cikin tsananin duhun ƙasa ko ƙarƙashin ƙasa, face Allah madaukakin sarki yana da ilimin wannan abun, ya kuma san me zai faru da wannan abu a cikin Lauhul Mahfuz. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Zuwa ga Allah ne al'amalu yarfa'u al-kalimu tayyib, daɗaɗan kalmomi wa'inda suke nuna girmama Allah da tsarkake shi, zuwa gare shi ne ake daga su ana kai rahotonsu. Aiki mai kyau kuwa Allah madaukakin sarki yana ɗaukaka wannan aiki wanda yake da alaƙa da ayyukan bayi na zahiri da na ɓoye. Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ya masa rahama, yake faɗa a ƙarƙashin wannan aya cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, sai ya ce ai min qira'atin wa tasbihin wa tahmidin wa tahlilin wa min kulli kalamin hasanin tayyib yurfa'u ila Allah azza wa jalla wa yu'radu alayhi wa yuthni ala sahibi. Dukkanin wata magana, karatun Alƙur'ani ne, tasbihi ne ko tahmidi ko hailala ko hauƙala ko dukkanin wata magana wadda take tsarkake Allah ko take bayani akan girmansa da izzarsa da buwayarsa, ko dukkanin wata magana da bawa zai furta wadda za ta amfani ‘yan uwansa mutane, za ta amfani halittu, to ana kai rahoton wannan magana da ya furta zuwa ga Allah. Sai a kai wa Allah madaukakin sarki wannan rahoto. Idan Allah Ya ga irin rahoton da aka kawo masa na wannan bawa, cewa wane ɗan wane mai yawan tasbihi ne, mai yawan karanta Alƙur'ani ne, mai yawan hamdala ne, mai yawan hailala ne, mai yawan istighfari ne, mai yawan kaza ne da kaza da kaza. Wa yuthni Allahu azza wa jalla alaihi fil mala'il a'la, sai Allah ya yabi, ya alfahari da wannan mutum a cikin mala'iku. Sannan al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di ya ce wal amalu salihu min a'malil qulubi wal jawari, ayyuka kyawawa da bayi suke aikatawa, imma ayyukan da ake yi da zuciya ko kuma ayyukan da ake yi da gaɓoɓin jiki, dukkaninsu Allah madaukakin sarki yana sane da su kuma ana kai masa rahoto. Ya ku bayan Allah masu girma, mu sani cewa daga wannan ne malaman musulunci suka fitar da wani bayani cewa ana kai rahoton ayyukan bayi a nau'i iri uku. Nau'i na farko shine a kowace rana za a kai wa Allah madaukakin sarki rahoton aikinka, cewa wane ɗan wane jikan wane ga aikin da ya aikata daga lokacin asuba zuwa la'asar, ga kuma aikin da ya aikata daga lokacin la'asar zuwa asuba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga sahabi Abu Huraira cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-layl wa mala'ikatun bin-nahar. Akwai wa'insu mala'iku da suke zuwa su karɓi wa'insu wa'inda suke tare da ku a lokacin kowane dare da lokacin kowane yini. Wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asr. Lokacin haɗuwarsu shine lokacin sallar asuba da kuma lokacin sallar la'asar. A lokacin suke yin exchanging na aiki, su handing over zuwa ga wato wa'inda za su karɓe su. Fa ya'ruju alladhina batu fikum, wa'inda suka kasance tare da ku daga lokacin la'asar zuwa lokacin asuba sai su hau zuwa sama. Fa yas'aluhum rabbuhum bihalihim wa huwa a'lamu bihim, sai Allah ya tambaye su bihali ibadihi wa huwa a'lamu bihim, sai Allah ya tambaye su ya halin bayina, ya kuka same su, ya kuka baro su, tare da cewa Allah ya fi kowa sanin halin da bayinsa suke ciki, domin wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sai wa'annan mala'iku su ce ya rab, wajadnahum ko taraknahum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, mun baro su suna sallah, domin a lokacin sallar asuba ne, sannan kuma lokacin da muka je da la'asar mun same su suna sallah. Wannan yake nuna mana ashe kowace rana akan kai rahoton aikin kowane ɗaya daga cikinmu zuwa ga mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala. Wannan domin tsantsar adalci na Ubangiji. Amma in ba haka ba, babu wani abu da bawa zai aikata face Allah ya san shi. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Allah yana sane da dukkanin motsinmu, yana sane da kai komanmu, yana sane da maganganunmu da ayyukanmu da ma abin da harshenmu bai furta ba. Malamai suka ce, sai nau'i na biyu na rahoto da ake kaiwa, shine akan kai rahoton aikin kowane mutum na sati ɗaya gaba ɗaya. Ma'ana za a haɗa sati ɗaya complete sai a kai wannan rahoto. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito cewa tu'radu al'amal fi kulli yawmi khamifin wa ithnain, akan bujuro da rahoton ayyukan bayan Allah a kowace ranar Alhamis da ranar Litinin.
Don haka sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fa yaghfiru Allahu azza wa jalla li kulli imri'in la yushriku billahi shay'a. Sai Allah ya ce dukkanin bayinsa wanda ba su shirka kuma sun yi ƙoƙari, to ya gafarta musu. Illa imra'an kanat bainahu wa bain akhihi shahna, fayuqal urku hadain hatta istalaha ko hatta yastaliha, urku hadain hatta yastaliha. Sai fa mutane guda biyu da suke gaba da adawa da juna, alhalin dukkaninsu musulmi, sai Allah ta'ala ya ce wa'innan a jinkirta gafarta musu har sai sun daidaita. Nau'i na uku daga cikin rahoto da ake kaiwa na ayyukan bayi shine al'ardu sanawi. Za a haɗa report, rahoto na ayyukan da ka aikata shekara gaba ɗayanta, sai a je a kai wa Allah madaukakin sarki. Ya Ubangiji, wani ɗan wane ga littafinsa, ga abin da ya aikata a 2025 min alifiha ila ya'iha. Don haka idan aka kawo ma Allah madaukakin sarki wannan rahoto, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a sake documenting ɗinsa a wani waje, wanda haka za a ci gaba da yi domin tabbatar da adalci ga bayi, don ma kar wani ya ce an zalunce shi. Domin adalcin Ubangiji shi ke sa yake ba wa bayinsa irin wa'innan damammaki, domin ya zamanto komai an yi sa keke da keke. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Abin da ke nuna mana haka, hadisin da ke cikin sunan da kuma sunan al-musnad na Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani al-Marwazi, Allah ta'ala ya masa rahama. Usama dan Zaid, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, yake cewa qultu ya Rasulullah, na ce ya manzan Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu Sha'ban. Ban ga kana azumtar azumin nafila mai yawa ba a cikin wani wata daga cikin watanni irin yanda kake yawaita yin azumi a cikin watan Sha'ban. Ya Rasulullah, menene sirrin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu an. Watan Sha'ban wani wata ne wanda da yawa mutane sukan rabkana dangane da wannan wata, su saki jiki ta yadda ba su mai da hankali wajen yawan ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa huwa shahrun baina Rajab wa Ramadan, wata ne da yake tsakanin watan Rajab da watan Ramadan. Kuma wa huwa shahrun yurfa'u fihi a'malul ibadi ila rabbil alamin. A cikin wannan wata ne ake kai rahoton ayyukan bayi zuwa ga mahaliccinsu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sirrin da yasa nake yawaita yin azumi, sirri na biyu shine fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Ina so lokacin da za a kai rahoton ayyukana a kai shi alhalin ina azumi. Sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kula sai mu gane cewa abu biyu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a matsayin dalilin yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Na farko, galibin mutane sukan zama cikin rafkana da sakaci a cikin wannan watan. Wani zai ga cewa tun da watan Ramadan yana dab da shigowa, to ai akwai bonanza, dama za ta samu, don haka bari ya dan saki kafa ya miƙe, yana tunanin ai idan Ramadan ya zo a cikinsa akwai Lailatul Qadri khairun min alf shahrin. Sai dai baya da tabbas ko zai ga Ramadanan ko ba zai gani ba. To kuma yana daga cikin hikima ta Ubangiji, dukkanin wata ibada wadda aka yi ta a lokacin da mutane suka shagaltu da wani abu ko hankalinsu ya ɗauku da lamarin duniya, to ladarta da sakamakonta na musamman. Dukkanin wata ibada, mai underlying din wannan, dukkanin wata ibada wadda ka yi ta a lokacin da mutane suke cikin rafkana da gafala, to ladarta ta musamman ce. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce yake cewa sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun.
Sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, wamal mufarridun?" Qala, adh-dhakiruna Allah kathira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa'inda suka kaɗaita, ya zamanto kamar suna gefe ba cikin mutane suke ba, to sun tsere wa sauran mutane ta fuskar matsayi da daraja a wajen Allah. Sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, su waye wa'innan?" Yace, su ne wa'inda suke yawan ambatan Allah. Ma'ana, ana wani abu na shagalgalin duniya, ana ta hada-hada, ko ana wani conference, ko ana wani meeting, ko ana wani business, ko a kasuwa, amma kai kuma kana ta ambatan Allah. Zuciyarka tana tuna Allah a daidai lokacin da mutane suka shagaltu da wani abun duniya. Sai ya zamanto ga ka dai physical appearance naka kana tare da su, amma zuciyarka tana tare da wa? Tana tare da mahaliccinka. To wannan sai ya sa ka tsere ma dukkanin wani mutumin da baya yin irin wannan. Duk da a wani lafazin ya zo da takhfif, sabaqal mufridun, sai ya zama masu yawan tsaye da Allah ko kaɗaita shi. Amma dai sabaqal mufarridun shine lafazin da malamai suka fi rinjaya. Da haka, ya ku bayan Allah, mai wannan yake nuna mana? Falala da alkhairai da ke tattare da yawan tunawa da Allah Maɗaukakin sarki da yin ayyukan alkhairi a lokacin da mutane suka shagaltu da wayansu abubuwa. Da haka, ya ku bayan Allah, kamar yadda muka sani, muna cikin sati na biyu na wannan wata na Sha'ban. Yau muna 11 ga wata. Don haka mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan dama. A cikin wannan wata ne za a kai rahoton ayyukanmu na shekara gaba ɗaya. To don haka mu yi ƙaimi, mu ƙara ɗaura ɗamara wajen ayyukan alkhairi, wajen ayyukan ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda za a ga cewa mun yi ayyuka masu yawa. Kuma mu sani muna bakin boda ne. Don haka ya kamata a ce ka cika da abu mai kyau, ta yadda shekarar da wato rahoton ka da za a kai na shekara, to a ga cewa ƙarshe result ɗinka ya yi kyau. Don haka yana da kyau mu yawaita azumi a cikin wannan wata. Ya zo a hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin azumi. Har Ummuna Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi a cikin watan Sha'ban har sai mun rinka cewa ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai aje azumi ba. Can kuma sai ya huta. Me wannan yake nuna mana? Ana buƙatar yawaita azumi. Idan mutum bai samu yin azumi da yawa ba, to aƙalla ya yi azumin Litinin da kuma Alhamis. Kaga kenan a cikin wata ɗin ƙaranci za ka yi azumi takwas. Idan wannan bai samu ba, kana da rauni da naƙasu da tawaya, ko kuma kana ta kuka, kana da ulcer, ko ba gane ba, to ka daure ka yi azumin 13, 14, 15 ga wata. Idan wannan bai samu ba, to ka yi irin shiri da tanadin da magabata suke yi. Duk lokacin da Sha'aban ya shigo, da yawa daga cikin magabata sukan aje komai su fara training na ayyukan da'a, a ƙara accelerating na yawan adadin ƙiyamun laili da ake yi, a ƙara yawan karatun Ƙur'anin da ake yi, ziyara, sadar da zumunci, umarni da ayyuka masu kyau, hana ayyuka munana, yawan sadakoki, yawan kyauta, sakin fuska da yada alkhairi a cikin wannan watan. Idan wannan bata samu ba, kana cikin 'yan baya-baya, Allah ya tsare mu. To alal aƙalla ka kame daga aikata laifuka na zunubai a cikin wannan watan, domin wata ne wanda yake mai matsayi da daraja. To idan baka samu yin aikin alkhairi da za a ɗaukaka darajar ka ba, to kuma bai kamata a ce ka yi abin da zai nauyaya zunubanka ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin ayyuka na da'a masu yawa a cikin wannan wata mai alfarma. Daga ƙarshe, ya ku bayan Allah, akwai saƙonni guda uku masu muhimmanci da muke so mu isar da su zuwa gare ku. Saƙo na farko zan isar da shi da Hausa, amma kuma zan yi shi da Turanci domin akwai buƙatar wa'inda ba su jan Hausa cikin 'yan uwanmu musulmi su ji wannan saƙo, domin wata bonanza ce Da ya kamata kowa ya amfana da ita. Like I said, we have three important messages, but I will pass the first information in English for the benefit of our brothers and sisters who do not understand Hausa language. As we can see, the carpet of this masjid is old, or we can say it has lost its comfort. So we are soliciting and we are seeking from sincere individuals or group of people who have the means and who are willing to contribute in purchasing this carpet so that we can replace it. We are all aware that giving contribution in maintenance of a masjid is one of the most greatest actions of worship. It is virtuous. And Allah subhanahu wa ta'ala rewards he who contributes in such kind of sacrifice abundantly and immensely. So we do hope either individual or group of people, someone will sacrifice to contribute in purchasing this carpet or to buy it for us so that we can replace it for the comfort and the devotion of our Muslims who used to come here to pray and to do some act of worship. We hope Allah subhanahu wa ta'ala will give us courage so that we can contribute, we can sacrifice. Kamar yadda na faɗa, dalilin faɗa da Turanci saboda na san akwai 'yan uwa wanda ba su jin Turanci. Wannan carpet da muke gani na wannan masallaci, idan ka kalle shi da kyau zaka ga dattijo ne, wato ya tsufa. Wasu lokuta ma za ka ga kila in kai sallah ya ɗan liƙe maka a kayanka, wanda wannan yana nuna cewa kafet ɗin yana buƙatar mu canza shi. To ya ku bayin Allah, wannan wata garaɓasa ce, wannan wata dama ce da za ka yi investing a cikin sadaka jariya company naka, domin idan mutum ya yi wannan zai kasance duk sadda aka yi sallah a kai, duk adadin wanda suka yi sallah a kai, Allah ta'ala zai ba shi lada. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka muna fatan yan uwa, amma dai a samu wani mai ƙarfi kuma mai, ko ba mai ƙarfi ba, mai niyya. Idan wasu lokuta akwai wanda baya da ƙarfi amma yana da niyya. To muna fatan wani ya canja mana wannan kafet, ko kuma idan ba a samu hakan ba, a samu haɗaka ta wa'insu ‘yan uwa masu ƙoƙari, kamar yadda a baya ma da aikin borehole ko wannan abin nan na ruwa ya taso, an samu wasu da suka yi wannan, Allah saka musu da alkhairi. Ba za mu gushe ba muna yi musu addu'a. So muna fatan a samu wa'inda za su yi wannan. Wannan kwamitin wannan masallaci suna aiki ba dare ba rana, suna aiki tukuru domin ganin cewa an kula da wannan masallaci, an ba shi kulawa, maintenance nashi da sauransu. To amma akwai lokutan da in wani abun ya zo, akwai buƙatar a buɗe ƙofa domin ya zamanto an ba da dama zuwa ga 'yan uwa musulmi domin su ma su amfana kuma su kawo tasu gudunmuwa domin Allah, domin ba mu za ka yi mawa ba, kanka za ka yi mawa. Iyaka idan kai za mu taya ka murna domin kayi wani abun da zai amfane ka a duniya da lahira, kayi wani abun da Allah zai sa wa dukiyarka albarka, ya sanya wa zuriyarka albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Ba mu fata idan hakan bai yiwu ba, sai mu fara pointing din mutane. Yawwa, sai in ce, "Ustaz, kawo 50,000." Ni ma sai in fiddo tawa kila ko dubu kaza sai in aje. Kaga ai dole kowa ya bayar. A ina fiddo dubu wani abu na aje na, ai layi za a bi, kowa sai ya bayar. So amma ba mu fatan a kai haka, Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Na biyu, a gurguje, yan uwa musulmi, tunatarwa ne kan abin da suka yi magana da ni. Idan kuma kana da shi, akwai buƙatar a yi updating ɗinsa, ka je a yi, domin wannan shine kawai damar da kake da ita. Ka yi abunka ka ajiye, nan gaba amfaninsa zai taso. Tare da cewa da yawa 'yan uwa an yi provoking ɗinsu, suna ganin an yi disappointing ɗinsu a lokacin election kaza da kaza da kaza, so sun yi losing hope.
Haka suna ganin su ba su ma da wani interest ko wani abu na yin zaɓe. To amma kar mu manta, ba mu da wani abu da za mu yi wanda ya wuce wannan. Sannan idan ma ka ce ba za ka yi ba, to wa'insu za su je su yi, kuma ƙarshe results ɗin har da kai za a ja jiki. Domin in ka je, duk abin da ya shafe su kai ma zai shafe ka. Kuma wannan shine abin da za mu iya yi, sai mu bar wa Allah madaukakin sarki saura. Mu dai akalla mun yi abin da za mu iya yi. Da haka, ya ku bayan Allah, muna tunatar da ku, muna isar muku da wannan sako a matsayin amana. Mu dai mun sauke nauyi bisa abubuwan da muka sani, wanda kila wasu ku ba su sani ba, wasu kuma sun sani, wasu kuma sun ma san sama da abin da muka sani. Amma dai muna sauke wannan a matsayin amana. Ya kamata a fita a wannan rajista. Allah ka ba mu ikon yi. Daga ƙarshe, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa, ‘yar uwar chairman na wannan masallaci, ba ta lafiya, tana kwance asibiti, za a yi mata operation. Muna roƙon addu'a a wajen ku, muwa kuma muna yi mata addu'a. Allah ta'ala ya sa a yi wannan aiki cikin nasara. Allah ta'ala ya tashi kafadunta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa wannan rashin lafiya ta zama kafara a gare ta. Dukkanin marasa lafiya a cikinmu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka sa lafiya ta amfane mu duniya da lahira. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.